Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure da kike ta neman sirri na mallakar miji, to albishirinki, ga sirrin mallakar miji, ga laƙani na mallakar miji mujarrabi da yardar Allah. Dukkan mace matar aure da kike da miji, kina so za ki mallake mijinki, saboda wata matar auren za ka ga tana da miji, amma kuma sai ka ga mijinta baya kyautata mata, baya kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. Idan kin tambayi mijin naki abu baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa baya baki. Kuma alhali mijin nakin nan ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samu sosai, amma kuma sai ka ga baya kyautata miki. To in har kina so ki mallake mijinki da yanda zai riƙa kyautata miki, da yanda zai riƙa sakar miki hannu, da yanda zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so, to ki amfani da wannan sirrin mallakar akan mijin naki. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan mace matar aure da kike da miji, kina so za ki mallake mijin nan naki, saboda wata matar auren za ka ga tana da miji, mijin nan nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma sai ka ga ya bar matarsa baya kyautata mata, baya kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. Idan kin tambayi mijin naki abu baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa baya baki. Amma kuma idan ya fita waje sai ka ga yana taya wa'yansu mutane kyaututtuka, ke kuma ya bar ki babu wani kyautatawa, babu wani kulawa, ya yi biris da ke. Ko kuma wata matan za ka ga a'a, ita kullum ita da mijinta yawan faɗa, faɗan yau daban na gobe daban na jibi daban na gata daban na citta daban. To in har kina so ki mallake mijinki dan ke da shi ku zauna lafiya lafiya babu wani tsangwama, to ki wannan sirrin. Wata macen kuma za ka ga tana tare da mijinta suna zaune lafiya lafiya, ko idan mijin ya ƙara wani auren, to sai ka ga baki ɗaya mijin hankalinsa ya karkata kan amaryar, ya watsar da uwar gida. To in har kina so mijin nan naki ki mallake shi, hankalinsa ya dawo gare ki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar insha Allahu ta'ala. Wannan sirrin in dai mace matar aure kina da miji, amma kuma mijinki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa baya baki. To in har kina so ki mallake shi saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so, kuma kina so dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki wannan abun ba tare da kowane gardama ba, to ki amfani da wannan sirri. In dai kin yi amfani da wannan sirrin mallakar, to haƙiƙa mijinki zai zama a tafin hannunki. Dukkan abin da kika tambaye shi zai baki, dukkan abin da kika nema a wajensa zai baki. Kuma sannan, ko baki tambaye shi ba ma, shi da kansa zai riƙa ɗaukan abubuwa yana baki insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin mallaka ne. In kuma kina da miji yawan faɗa kuke yi, faɗan yau daban na gobe daban na jibi daban, to ki wannan sirrin akan mijinki. Wannan faɗan za ku daina, zai ja ki a jiki, za ki zama shalele a wajensa insha Allahu ta'ala.
Ko kuma mijin naki aure ya ƙara ya watsar da ke ya karkata kan amaryarki, wannan sirrin har kina so ya dawo gare ki insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine dukkan wata mace matar aure idan kina so za ki yi wannan sirrin, to za ki bari ne sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 dare nan yayi, to sai ki tashi sai ki yi alwala. Bayan kin yi tashi kin yi alwalan nan, to za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Bayan kin yi sallama za ki yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To bayan kin yi sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan kin faɗa to sai ki ƙudurta niyya sai ki faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin wallahu galibun ala amrihi. Da niyyar Allah mijina wane Allah ka mallaka min shi, Allah ka mallaka min shi, Allah ka mallaka min shi. Dukkan abin da na tambayi mijin nan na Allah ka ba shi ikon bani, dukkan abin da na nema wajensa Allah ka ba shi ikon bani. Ko ban tambaye shi ba ma Allah ka ba shi ikon bani. In kuma yawan faɗa kuke zaki da niyyar Allah ya daidaita tsakanin ki ke da shi. In kuma amarya ya watsar da ke zaki da niyyar Allah ka dawo da hankalin mijina kaina, Allah ka janyo min hankalinsa kaina. To sai ki wuridin wallahu galibun ala amrihi ɗin 3000. To za ki yi shi ne kullum 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya sai ki zo sai ki yanka sai ki gasa sai ki rabar wa almajirai sadaka. Wannan sirri in dai kin yi shi kamar yadda muka faɗa akan mijinki za ki ga abin ban mamaki da yardar Allah.